أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. To, insha Allah, yau muke fatan mu fara karatu na littafin Aqaidul Imamiyya na Sheikh Muhammad Ridha Muzaffar. Shi wannan littafi na Aqaidul Imamiyya na wannan malami Sheikh Muhammad Ridha Muzaffar, shi wannan malami an haife shi a Najaf, Najaf al-Ashraf a Iraƙi, kuma ya taso a nan cikin wato ainihin Najaf al-Ashraf kenan. Ya yi karatu a nan kuma har ya zama na mujtahidi, wanda dama mahaifin shi shi ma mujtahidi ne. So shine wanda ya rubuta wannan littafi din na Qaidul Imamiyya. Insha Allah, ba tare da tsawaitawa akan bayani akan shi marubucin littafi din ba, na farko shi wannan ilimi din na ilimin aqaid ilimi ne mai matuƙar gayin mahimmanci. Daga cikin mahimmancinsa, a hadisul qudsi Allah subhanahu wataala yana cewa: "I'rifuni qabla an ta'buduni", ku sanni kafin ku bauta min. Kenan sanin Allah subhanahu wataala shine farko abin da ke akan kowanne mutum, kowanne mukallafi, kafin muƙamin bauta ma Ubangiji. A wani hadisin an ruwaito da wato Ibn Abbas ya ruwaito cewa sa'ala rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala, mutumin nan sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ma ra'sul ilm ya Rasulullah?" Wato menene, wato wani ilimi ne ke kan kowane, yake gaba da kowane ilimi? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: qala ma'rafatul haqq, ma'rafatullahi alhaq, wato sanin Ubangiji na gaskiya. Kenan sanin Ubangiji shine ke kan gaba akan kowane irin kowane ilimi, sanin waye Ubangiji. Sannan a wani hadisin daga wato an Imam Sadiq alaihi salam yana cewa: "Inna afdalal fara'id wa aujabaha ala al-insan ma'rifatu rabbih wal iqrar lahu bil ubudiyya." Wato mafi girma, mafi mahimmancin farillai kuma mafi wajabcin su farillan nan, wato wajibin da yake shine sama da kowane wajibi akan mutum, shine sanin ubangijinsa da kuma tabbatar da wannan ubangijin da cewa shine abun bauta. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala, ko in ce sanin waye mahalicci, sanin waye wato mahalicin wannan duniyar da abin da ke cikinta, shine yake abin da ke wajibi akan kowanne mutum, wajibi akan kowanne mutum. Wannan dangane da misali mahimmancin shi wannan ilimi din kenan. In muka zo babin kuma wato ainihin shi wannan littafi, ko in ce wannan ilimi din, kowane ilimi malamai suna farawa da abin da ake ce ma ru'usu samaniya, wanda ta ƙunshi akwai daga ciki wanda malamai suka fi amfani da su shine at-ta'rif wal mawdu wal ghaya, ko mu ce fa'ida, da kuma masail. Wa'annan abubuwan misali su ne malamai suka fi ambata a cikin littattafai, duk da suna da yawa, amma dai wannan su ne aka fi ambata. To shi ta'arifin wannan ilimi din, duk da misali, duk da shi mai wannan littafi din bai yi duba da misali kila littafi ne mubassat, bai yi ta'miki ko sharhin kawo wasu abubuwa din ba, duba da kila littafai na gaba mutum zai iya, ko na ƙasa da wannan din mutum zai iya samun su. To ta'arifin shi wannan ilimi din yana da ta'arifofi da yawa. Daga ciki, wato daga cikin ta'arifin shi akwai ana ambaton cewa misali shine ilm bil adillati al yaqiniyya li isbat al aqaid ad diniyya, wato ilimi ne da bil adillati al yaqiniyya, wato da wasu dalilai wanda ake tabbatar da shi da wani dalilai na ne, wato wanda suke yaqiniya ne wannan dalilan.
Me yasa? Li isbat al aqaid diniya, domin tabbatar da me? Aqidoji na addini. A wannan ta'arifin kenan. Akwai kuma ta'arifin, wani ta'arifin kuma misali kawai, wato huwa ilmun, wato ilmul aqaid huwa ilmun yabhathu an ithbatil sani lil kaun, wato ilimi ne wanda yake bincike domin tabbatar da wanda ya halicci wannan duniya din. Wannan ne daga cikin ta'arifai din da ake yi ma wannan ilimi din kenan. A sa'an nan in muka zo dangane da wato maudu na shi wannan ilimi din, wato abin da yake bincike a kai, shi ma misali akwai bayanai a kai cewa maudu'in wannan ilimin shine isbatul sani, wato tabbatar da mahalicci, sami sani lil kaun, tabbatar da mahaliccin wato wannan duniya din, wa sifatihi, da kuma siffofin shi, wa af'ali, da kuma ayyukansa. Wato isbatu sani lil kaun wa sifatihi wa af'ali, tabbatar da mahalicin wannan duniya din da siffofin shi da kuma af'al din shi. Wannan shine maudu'in wannan ilimi din. Sa'annan muka je gaya, manufa ko fa'ida ta shi wannan ilimi din, ana kawo cewa misali idan mutum ya samu wannan ilimi din, ya iya wannan ilimi din, to wannan ilimi din zai makara mai, wato zai mai da shi mutamakkin na farko, ya zama yana da basira, yana da ilimi akan sanin ubangijinsa da sanin sufufin ubangijinsa da sanin af'al din wato ubangijinsa da sanin yadda shi ubangijin ya wato ya zama ya siffanta kanshi, ya yi bayanin kansa, in mutum ya karanci wannan ilimi din. Sannan hakan zai ba mutum dama wanda ya san wannan ilimi din ne ya iya wato ainihin dafa shubuhat, ya iya wato kau da shubuhohi wanda za su zo a ɓangaren aƙida. Sannan zai ba mutum dama na ya iya irshadul mustarshidin, wato iya wato ainihin yi irshadi ga masu buƙatan irshadi, masu neman irshadi, wato wanda kila misali dan shubhan, dan bacewan da suka yi, irshadi kawai suke buƙata ya zama da cewa sun dawo daidai. To zai ba mutum wani ilimin, zai ba mutum dama iya yin irshadi ga masu bukatan irin wannan, ya dawo da su. Haka ma wannan ilimin in mutum ya san shi, zai ba shi dama na ya iya wato ainihin, zai ba shi dama ya iya ilzamul mu'anidin, wato wanda misali sun san gaskiya amma sun ƙi, za ka iya kafa musu hujja. Sun san gaskiya amma suke ɓoye ta, za ka iya kafa musu hujja a babin misali wani ya san yana jin bilwajarin cewa akwai ubangiji, amma kuma yana kiran cewa babu ubangiji. To da in mutum ya san irin wannan ilimin, zai iya kafa ma wanda suke kiran irin wa'annan cewa misali ba ubangiji, za a kafa musu hujja, dalili. Wannan dai daga cikin wato ainihin amfanin, ko in ce gaya da fa'ida na shi wannan ilimi din kenan a kulasance, ba sai na tsawaita ba. Sannan in muka je shi ga littafi din, ya fara da tamhid, wato shimfiɗa. Sannan a cikin shimfiɗan ya yi magana ne a fil ijtihad wa taqlid, wato a ijtihadi da kuma taqlidi. In aka ce ijtihadi, al ijtihad a aqida, ana nufin mutum yayi, wato mutum yayi bincike da karan kanshi, ya gano wane ne mahaliccin wannan duniya din, waye mahaliccin wato ainihin abin da ke cikin wannan duniya din. Shine abin da ake nufi da ijtihadi. Mutum da karan kanshi zai yi, ba taqalidi ba, sabanin taqalidi. Shi kuma taqalidi in aka bayanin shi a nan, ana nufin misali, wato ana nufin wato ainihin korewa, bi ma'ana misali kore yin taqalidi, wato koyi da wani ba tare da dalili na wato na yaƙini ba. In aka ce taqalidi kenan, bi ma'ana kore ɗaukan maganan wani ko bin wani a wajen sanin Allah subhanahu wataala ba tare da dalili ko yaƙini ba. To shine dai abin da zai bincike a farko a wannan tamhid din. Na farko sai ya ce aqidatuna fi nadri wal ma'rifa.
Wato aqidan mu fi nazar, in aka ce nazar, wato tafakkur kenan, wato yin tunani domin sanin, wato yin tunani in mutum ya la'akari da halittun da ke cikin wannan duniya din, yadda Allah ya sama, yadda Allah ya ƙasa, yadda Allah ya yi mutum, ya tarkiba mutum, yin tunani domin sanin mahalicci, nazar kenan, tunani na hankali. Wal ma'arifa, ma'arifa kuma wato ita kuma wannan na ilimi kenan, wato tunani na ilimi. Wato in mutum ya zama yayi tafakkuri, natijan wannan tafakkuri din za ta zama mai ilimi ne nan. Ko kuma abin mutum ya zama ya je yayi karance karance, abin da ya samu wannan shi ake kira da ilimi. To wannan kenan. To aqidar mu a fi nazar wal ma'rifa. Sai na farko ya ce na taqidu anna Allah ta'ala, mun yi imani cewa Allah subhanahu wa ta'ala, mu yan shi'a kenan, lamma manahna quwwata tafkir, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ƙarfin yin tunani, wa wahaba lana al-aql, kuma ya bamu hankali. Wato in mun yi tunani ya bamu hankalin da zai mana hukunci, ya mayyaze mana tsakanin gaskiya da ƙarya. Amarna an natafakkara, ya umarce mu cewa mu yi tunani fi khalqihi, a halittunsa, shi Allah subhanahu wa ta'ala kenan. A ina ne Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu mu yi tunani a halittunsa? Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu mu yi tunani a halittunsa a Alqur'ani, a misali da hadisai. Ba ma wannan kaɗai ba, Allah subhanahu wa ta'ala da farko ya umarce mu mu yi tunani na hankalin da ya bamu. Hankalin mu yana sa mu yi tunani. Saboda me? Saboda wasu dalili za mu ambata a cikin karatun nan gaba in muka zo yin bayani akan cewa tabbatar da mahalicin wani duniyan da hankali ne nan, za mu yi bayani akan haka. Da haka amarna ana tafakkara fi khalqihi, ya umarci mu yi tafakkuri fi khalqihi, wa nanzur bit ta'ammul, mu yi kuma wato ainihin nazari, ya umarci mu yi wato ainihin nazari, wato tafakkuri da ta'ammuli fi asar sun'ihi, a wato ainihin asar ɗin halittunsa, wa natadabbara fi hikimatihi, kuma mu yi tadabburi a hikimansa. Wato ya umarci mu yi tadabburi a yadda ya sa hikima wajen halittunsa, wa tiqani tadbirihi, da kuma yadda ya tsefe wato ainihin abubuwan da ya yi, fi ayatihi, a ayoyin shi, wato yadda ya tsefe wayannan halittun din nasa a wayannan abubuwan da ya halitta. Kamar misali yanzu in muka dubi ƙasa, yadda Allah ya shimfiɗa ta da abubuwan da Allah ya ajiye a cikin doron ƙasa ɗin nan kawai, shi kaɗai ma abin mutum ya zama na yayi tunani a kai ne nan, cewa wannan abu ba samu haka nan ba, akwai wanda ya yi su. Haka muka kalli sama, yadda Allah ya shimfiɗa ta, ba matokari, ba huji, yadda Allah ya shimfiɗa ta shi kaɗai yana sanya mu yi tunani akan cewa shin waye wannan halitta ɗin. Sa'annan muka dubi zuwa yadda Allah subhanahu ta'ala yake sanya rana ta fito daidai lokacin fitowanta, kuma inda Allah ya sa ta fito, kuma take fadawa daidai lokacin fadawanta a inda Allah subhanahu ta'ala ya daidai lokacin da Allah ya sanya ta ta fada. Haka in muka dubi lokacin yadda dare ke shiga daga daidai lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya sanya ya shiga, sannan kuma yake fada, yake wayewa daga daidai lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya sanya ya waye. To haka za a ga kowane halitta da Ubangiji yayi ya tsefe ta, wato ya sa hikima a ciki. Kowane halitta ga an sa hikima a ciki. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.